إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 21 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447 daidai, wanda ya daidai da 8 ga watan biyu shekara 2026. Wannan kuma shine ƙasar na 1064 cikin jiran karatukan da ake gabatarwa daga cikin wani littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wasalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu ne daga nan Darul Hadithi Salafiya, number 4 Madarka Cirar Gaskiya a Zaria, Kaduna State, Nigeria, wanda Darul Hadisi makaranta ce da Albani ya gina saboda da'awarsa. Allah ida nufin malai gafarta masa. Allah ka shige mana gaba ka sa mu kare lafiya. In ban manta ba, nan cikin Kitabul Magazi inda ake bayani game da yaƙin Uhud. A jiya mun kwana karatu akan babu qatl Hamza, wato babun da ya bayani game da kisan Sayyidina Hamza. Abu ne sananne cewa Hamza ibn Abdul Muttalib ya rasu ne, ya yi shahada ne a filin yaƙi na Uhud, yaƙin da aka Uhud kenan, wanda kuma ya kashe shi a bisa hadisan da makaranta jiya, wanda ya mubasharanta da rai kisan shine a Wahashi ibn Harbin, wanda bawa ne na wani wanda ya ɗauki hayan shi kisa ɗin, shi kuma Jubair ibn Mut'im kenan, shi ya ɗauki hayan wannan kisa ɗin. Jama'a, fahimci wani abun ko? To mun gama kan hadisin ajiya ko? To Malam Ibn Hajar ya fadda wasu fa'idoji za mu karanta can ƙarshen sharhin da yawa babi ɗin, inda yake cewa fi hadithu Wahashi min al-fawaid ghairi ma taqaddama. A cikin wannan hadisi na Wahashi akwai fa'idoji banda fa'idojin da suka gabata, shine ma kana alaihi min adh-dhaka'i wal mufrid, irin yadda Wahashi ya tsinci kansa na basira, wato wanda take ta wuce iyaka, yana da basira ta wuce gani, shine azzaka'ul mufrid, yana da basira ƙwarai da gaske. Kun fahimta? Ta ina za mu gano haka? Ta wannan yaro da aka fatin yana jariri, yau shekara wajen 50 da wani abu shi da shi, kuma yana ganin shi ya ma nan ɗaya fuskar shi, amma iya gano wannan ɗin. Ina fatan fahimci wani abu. To suka ce yana da wannan, Allah mai wannan baiwa ɗin. Wa manaqib kathira li Hamza. Sannan hadisi na mana darajoji masu yawa na Sayyidina Hamza, ta yadda manzon Allah bai ji ciwon rasuwar wani mutum ba a bayan ƙasa irin yadda ya ciwon rasuwar Sayyidina Hamza, Allah ƙara masa yarda, wanda har sai da manzon Allah ya shirin ɗaukan fansan mutum 70 a kansa, amma Allah ne hana shi. Ina fatan fahimci wannan abun. To lallai kamar yana nuna daraja ta Sayyidina Hamza, Allah ƙara masa yarda. Wa fihi, daga dai cikin wannan hadisi din, annal mar'a yakrahu an yara min man awsala ila qaribihi aw sadiqihi adan.
Wannan yana man a ɗabi'ance ɗan adam yana cikin da wahala kuɓutar ga ɗabi'a shi ɗan adam. Shine annal mar'a ce mutum yakrahu an yara man awsala ila qaribihi aw sadiqi adan, yana kyamar ya ga wanda ya sadar da wata cutarwa ga wannan kusa da shi. A ɗabi'ance ɗan adam na haka. Da haka da annabi ya ce wa shi in zai yi ka kawo mun da fuska kan sake ganin ka. Ina fatan fahimta. To wannan al-muqtada madha muqtada tabi'i, ɗabi'a ce ta sa manzon Allah wannan hukunci din. Saboda duk sanda ya gani zai iya tuna Hamza ran shi ya ɓaci kuma ga abin nan. To a ɗabi'ance ɗan adam yana jin haushi idan an masa mene, an masa ba daidai ba. In aka wannan kusa da shi ma yana iya jin haushi, ballantana shi a mai ba daidai din ba. Jawa kun fahimci wannan abin? So Allah ya samu dace. Kaga wannan zai iya naƙadi da radi ga masu ganin cewa wai daga cikar hankali ko kuma imani ko kuma menene shine ka zama baka da zuciya, a maka abin da ba daidai ba ko a cutar da wani haka a ce ba ka ji haushi ban kama a ce ai haƙuri cinikin annabi. Ina fatan fahimta. Dole mutum zai iya jin ba daɗin, amma abin da shari'a ta kwaɗaitar da mu shine yafiya. Amma a cewa ba za ka ji ciwo ba an maka, in kai magana sai a ce kuma a dan me, wannan ba zai yi wa abin nan ba zai wa ɗabi'ar ɗan adam ba. Kuna fata kun fahimci wannan abu. Don haka abin da aka ce shine yafiya kawai. Shi ma mun sha karanta da ku a nan wajen cewa Ibn Taymiya yana cewa yafiyar da ake shari'a ta kwaɗaitar da kai ga wanda ya cutar da kai ko ya cutar da wani naka shine lafiyar da ta kawo islahi. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Duk mutum da ya yafe yayi gyara, sai ka shi mutum sai ya faɗa magana cewa to gyaran shine gyaran ya zama afuwar taka ta haifar da gyara. Ma'ana wanda ya abin ya gane yayi ba daidai ba, ya nuna regret, ya nuna damuwarsa akan wannan abin, kuma ana sa rai zai zama mene ya canza daga wannan abin. To wannan afuwa din ana so lalle kam ka yafe ka kauda kai akan wannan abin. Amma zai zama daga cikin hankali mutum ya abu in aka ce mai an yafe sai zama kamar an boosting ɗin shi kuma a ƙara yafe mai ta ƙara zabarbaka. Kana ganin shari'a za ta yi da wannan abin ne ma kuwa? Ina fata kuma ta wannan abin. Ai duk wani kowa san wannan abin. Akwai zaman sulhun da shirin da ake yi, abin da ke haifar da shi shine a Hausa maɗin shine kawai zai kawo maganin zaman lafiya din. Ba ku gane ba? A kun makanta da ku annan mana. Nana sha mata ba zuwa suke su taron dangi akan ta ba, kun tuna? Mata sai je su je suka aiko na Fatima cewa ki je ki ga babanki wace yarinya ta murƙusa hannunta kaza kaza, babanki kaza kaza. Nana Fatima ta ce ya Rasulullahi, matanka sun haɗu sun ce kaza kaza, ga maka ji tsoron Allah game da wannan yarinya din. Annabi ya ce ke Fatima ba ki so wanda nake so ba? Ta koma ta ce kun ja mun magana kaza da kaza kaza. Zainab ta zo ita ma, in manzon Allah kaza kaza kaza. A sai da annabi ya ce ke baki da bakin magana ne? Ko ba haka ba? Ta ce a to ai dama kai ne ban so in yi abin ya zama ba bai maka daidai ba ko? Me ya faru? Tashi ta je ta same su. Tun suna mai da magana su ta wajen takwas matan su faɗa ta faɗa su faɗa ta faɗa, duk sai da ta samu yin bakin su ya kafe kaf. To sannan shine tunda ba mai gana ta dawo. Annabi ce yana jiran su. Ina fatan bai. To mata in suka fara kicin lokacin ba ka ƙyale su ba tukuna. In wata dan buga wata cokali wannan aka dan, to sai ka zo ka raba daga baya sai a zauna lafiya. A wani lokacin sai sun buga sannan ake zama lafiya. Don haka da suka canza ta canza suka ta dawo, annabi ya ce aka yi ce ai na sa su kowace ta shiru. Annabi ya dariya ya ce Aisha kenan a gidan Abi Quhafa. Na ashe kenan ba ko da shi ne afuwa take zama maslaha ba. Allah sa kun fahimci karatun. Yanzu mu a ƙasar nan kullum da ake mana a ƙasar nan kullum aka yi abu sai a ce mene, ai shi musulmi haƙuri aka san shi da shi. To kullum zai ƙara kuwa, kullum za su yi mene, za su gaba da yi.
Da an yi abu sai mutanen manyan musu ce ai musulmi an su zaman lafiya, Islam means peace. Lokacin musulunci, lokacin hijira ma annabi ya tura mutane zuwa wajen Najashi, annabi ya tura wasu wajen musulmi ne dan uwansu. Ina Najashi ai musulmi ne, ina fatan fahimci wannan abun. Amma sai a ce wa an tura su wajen Kirista. Najashi na kan addini mai kyau, na da kan aƙida mai kyau. Da haka da aka zo su Jafar suka gaya mai ga musulunci, bai musu ba, ya ba su kariya. Ina fatan fahimta. To yadda haka ne, tunda shi mai son zaman lafiya ne Najashi, an je wajen shi an zauna lafiya, to aka ga ba mai kyamun haka. Amma yanzu waɗannan ba sa son zaman lafiya kuma fa sai a ɗauki hukuncin Najashi a yi masa daidai. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Haka yin interfaith ɗin da ka je taron interfaith, sai ka sace maka eh ai lokacin da aka hijira ma manzon Allah wajen Kirista ya tura musulmi suka samu peace, suka samu kaza da kaza da kaza da kaza da wannan abubuwa din. Sun ki zauna sai address ɗin issue ɗin da ke faruwa na rashin zaman lafiya a ƙasar nan. Duk rashin zaman lafiyar ƙasar nan ba mai assasa shi in ba Kiristocin Najeriya ba. Duk rashin zaman lafiyar ƙasar nan, ku je ku bincika tarihi ku gani. Kan ma aje tarihin ko ina, ai wannan halin da ake ji ko na ciki. Wannan genocide ɗin suka je suka kai ƙara America, suka yi Majalisar Ɗinkin Duniya, suka kai ina ina ne. Dan Allah gaskiya ne wannan magana? Neman alkhairi ne wannan ga ƙasar nan? Ba ga sun halartar da ƙasar ta zama kushi kenan, ta zama kowace ƙofa a buɗe ba kenan. Su suka yi wannan abu? Su da Kiristoci suka je suka ji same ta. Ai wannan ba abu na ɓoye ba. Gashi nan ya je ya zauna gaban sai yana ƙarya. Bishop ne ya je yana ƙarya a gaban mutane cewa an kullum sai an kashe Kirista guda dubu na ya lissafa. Inda aka ne adadin Najeriya da Kiristan Najeriya ya ƙare kuwa, ko ba haka ba? In dai kullum za a kashe koda 1,000 ne, ada sai sun ƙare. Amma har dubu sa wasu adadi kuma sai an rusa cocina sun kai 250 kullum. Su turan sun san ƙarya ne, amma menene ya ba su ta kafa dama da suke nema ne. Kawai mai neman yin kuka ne sai aka ɗauki ɓawar ke aka jefe shi da shi, sai fashe duka ce an fasa min kai. Ina fatan fahimta. So dama suke nema dama, sai gashi ya kai musu ana genocide, wane ne wane ne, sai gashi an je an jefa bom a ina. Madadin a jefa a Benue ma inda ake dan rikici da su din, ko kuma Jos, sai aka je kowa ke zaune lafiya, inda a magana addini irin Sokoto aka jefa bom. Sai ga suna kawo ka'idoji, sai ga nan suna kawo kaza da kaza. Yanzu an je an ɗebo sojojin Amerika an kawo ƙasar Najeriya. Ina za su je kuma? Za su base a Fatakwal da Kalaba da ina ne? A'a, ku da ce za ku kare Kiristoci, ku yi base a Kalaba da Fatakwal? A'a, ku faɗi dai abin da aka zo yi. Ina fatan fahimta. So su ne ba su zaman lafiya. To kun ga in ana son zaman lafiya malam, shine sai an gaba da amsa daidai da abin da mutane suke. Kullum abin da Allah ya kamala Albani ba mu shara, mu daina abu bazbar gadi. In abu ya taso musulmi sun ga zama su natsu su tattauna matsala, a critical thinking, a tattauna, a tattauna, a samu mafita mai kyau, sai a samu matsaya mai kyau. Har yau da kake ganin musulmi kamar suna shugabannin su tawaye, wallahi musulmi ba su tawaye ga shugabannin su. Abin da ke faruwa, shugabanni ne ba sa yin abin da ya kamata. Bahaushe ko wata magana ya ce idan mai uba bai kirari ba, shege sai daga hannu ya tashi ya kirari. Ina fatan fahimta. Idan su shugaban ba su yi ba, shine sai ga kowa tashi ya ɗauki stand, kowa ma zama sarki, shi ma sai ya magana. Amma idan shugaban suna ɗaukan abin da ya dace da kyau, wallahi za ga sun abin nan. Kai ka duba Kwankwaso a Kano ka gani, ka duba Kwankwaso, kai ka ce da wannan gida gida ya fita ya karya Kwankwaso ne, sai gashi ashe ba ma wanda kaman ba mai komai ba. Mutanen Kano sun yi da shi saboda mene? Jagora suke shi da shi ko saboda mene? Dole mutane sai da Kwankwaso mana, ko da zai masu yana masa dabara ko yana cewa, amma ba a fili ba, ba a fili ba. Sun ga aiki aikace ɗan talaka ne kai sakandare ma da ƙyar za ka iya gamawa, an ɗauke ka an kai ka waje, an maka gata, an baka karatu, an ba kuɗi, an ba kuɗin jirgi, baka taɓa ganin tayi jirgi ba, ka shu kai ne har India, kai ne har China, kai ne har Cyprus, duk an kai su, yaji ya zuba, sun yi karatu karatu. An je ƙauyen ku an gina muku makaranta, an ɗaya malamai an zuba, an je an gyara kaza da kaza. To ya za ka ce mutane? Ashe har yanzu mutane idan aka samu nagartattun shugabanni, wallahi za su bi su. To amma ina shugaban? To sai a ce wai arewa ta rikice, ku ne manyan ku fara rikicewa.
Allah shi kyauta. Don haka haƙuri kam abu ne abin nema, amma mataki-mataki ne. Idan ya zama zai cutar madadin amfanarwa, to ba daidai ba ne yin sa. Ina fata kun fahimci wannan abin. Amma sai aka yi zai amfani. Misali ma musamman mutum ya maka ba daidai cewa wannan ka yi haƙuri, to sai ka ce ba komai, Allah ya yafe mana. Kawai sai ka share wannan abin, ka yafe, tun da ya zo ce ka yafe mashi. Yawa kun ka fahimci karatun ko? Shine sai mara cewa fihi annal mar'a yakrahu an yara man awsala ila qaribi aw sadiqihi adhan. Ɗabi'ance ɗan adam yana kyamar ya ga duk wanda ya cutar ɗan uwansa ko ya cutar da shi kansa. Sai ce wallahi yalzam min zalika wuqu'ul hijrati almanhiyati bainahuma. Kuma hakan nuna fushin da kyamar bai nuna cewa za a samu ƙauracewa da shari'a ta hana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata hadisan sai na cewa baya halasta ga musulmi ya ƙaurace ɗan uwansa musulmi sama da kwana 3. Idan kun samu saɓanin ɗan uwanka, ya halasta ka nuna fushi, ka kau da kai, shi ma ya abin nan, amma kar ya wuce kwana nawa? Kar ya wuce kwana 3. Ina fatan fahimta. To amma ta yi wani abin da zai ji haushi, ka ji haushi, kana jin haushin abin nan da rashin son gano wani abin. Kun fahimta? To amma ko bai hukunta ƙauracewar. Allah sa kuma ne shi fushin da rashin jin daɗin zai ɗaukan wasu shekaru, wannan ba za a kama akan shi ba, za a kama ka akan shi ba. Amma ƙauracewar wannan haushi da kake tsawon lokaci bai hukunta dole sai ka ƙaurace masa. Kamar da ai manzon Allah har ya bashi dama ya zo ya zauna a gabansa har su yi magana da shi. Allah sa kun bace abun. Amma ƙauracewa kan sama da kwana 3, ka daina gaisa da mutum, ka daina kaza kaza, to wannan kwana 3 ne kawai. Amma malamai suka ce akwai kuma ƙauracewar da a iya yin ta sai baba ta gani. Shine mene? Idan ya zama sanadiyyar ƙauracewar wani abu ne da ya shafi addini, kamar mutum ɗan bid'a ne ya shahara da bid'a, kamar wanda ya shahara da ilhadi, ko ya shahara da fasikanci da fajirci, to wannan ƙaurace masa ba iyaka har sai lokacin da aka maslaha gyaruwa, kamar da aka yi wa Ka'ab da Safwan da sauransu, da Annabi ya ce a ƙaurace masa har sama har kwana 50. Kun fahimta? Kamar da Nasha ta ƙaurace wa ɗanta Abdullahi ɗan Zubairu ne ko? Kamar yadda kuma Abdullahi ɗan Umar ya ƙaurace wa ɗan shi Bilal da sauran masabai gasar sun ƙaurace sama da kwana 3. Duka wannan saboda addini. Amma abin da ya shafi ku na rayuwar duniya, kana cikin aure, kana neman aure, ka an kusa sa rana, sai wani zo ce a kaza kaza, ya bata magana, sai ka san kuma shi ya bata, zaka ji daɗi? Bici bici yayi dariya. Eh, ko dai na taɓo ka ne? Ina fatan fahimta. Nan ba wanda ya san budurwa, ka kwantar da hankalinka bici. Ina fatan fahimta. So in kuma aka sani jibo za mu aika ko jibirin. Yawa, to in wannan kaga wani abu ne na na rayuwa ko, to kada ta wuce kwana 3. Annabi ya ce mafi kanci abin zai karye kadarin wannan gabar da adawa shine assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ina fata mu yawa, mafi karanci kenan. Allah samu dace rayuwa, Allah samu gama lafiya. Yi za musulunci ya gama da komai, inda kana bin sai ka zauna lafiya. Dan ina sai ka ji ana ta magance maka matsalanka daki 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 daki. Malam sai ce wa fihi, a cikin wannan hadisin dai, annal islama ya haddumu ma qablahu. Musulunci yana rusa duk laifin da aka yi kafin a shige shi. To wannan yana bakafa shine muka fa ishara tun jiya cewa in kai ba malaman suna suka karantar da kai ba, in baka tsaya ka fahimci addini da kyau ba, za ka yi ta kwakyara a cikin addini din da sunan kuma san addini. Yanzu wannan abin da Wahashi ya yi, ba na nan baka nan aka yi, amma duka bai mana daɗi ba. Haka ne ko ba haka ba? Idan an barka babu karatu sai ka ganin hanya. Shi sa idan kana bincike ta ka zo suna tama wai da gaske ne Wahashi ya musulunta? Da gaske ne Wahashi ya musulunta? Wato mutane kaman me suke so su ce? Ai bai ma kamata ya musulunta ba ko? Ko ba haka ba? Yanzu ne ya ci banza kenan? Akwai masu wannan tunani din. Jama'a, ba al'amarin ba haka yake ba. Al'amari a hannun Allah yake jama'a. Ai inda haka ne wanda ba su musuntan ba da yawa.
Wanda sun adawa da annabawa, sun adawa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ga sanan. Shi sa Allah ya ce manzan Allah laysa laka min al-amri shay'un, al'amarin ba a hannunka yake ba. Aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimuna. Ko in ya ga dama musu azaba ko ya tuba su dai sun zalunci dai. Wata laysa alayka hudahum walakin Allah yahdi man yasha. Shi dai a hannun Allah madaukakin sarki take. To masu tambayar Wahashi musulmi ko musulmi, a Wahashi musulmi ne cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ka ambace ka ce Wahashi bin sai ka ce radiyallahu anhu. Eh, wannan shine aqida Ahlus sunna, radiyallahu anhu. Ina ba ta fahimci wannan abun. Me yasa? Saboda dukkan su din Allah ya yarda da su, kuma yana daga cikin wanda da Allah ya yarda da su din. Kun fahimta? Sannan ko da bala'in da ya a cikin addinin musulunci, kai in an ce ka shiga wani ba ka iya shiga cikin wani abun ba. Ma'ana jarumta da gwada wajen kai addini, sadaukar da rayuwar shi dan addini ya ci gaba. Ina fatan fahimta. Yanzu kai sunan Amerika ma yana maka wahala a baki ka faɗa, ka ce Amerika azzalima, ba ka iya faɗa ba. Saboda mene? Saboda tsoro kada ka je abin nan. Ina tun lokacin muna gina markazin salafiya, wani babban mutum fa a ƙasar nan fa mun ce to ya ce shi ce zai taimaka fa, ko kuma sai ce to amma matsalar ma ka zo sai an gama ginin ma Amerika za ta rusa wajen. Wallahi kaga mutane suke tsoron Amerika nan fa malam, ba sa tsoron Allah madaukakin sarki haka fa. Ina ba ta fahimci wani abu. To amma su sun je sun mukhatara kansu. Da yaji an ce za a je a yaƙi Musailamatul Kazzab, shirye na musamman ma ya ce to yanzu a fatunti ya zo na mene ne ya wanke laifin kashe Hamza da kashe maƙin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya taimake shi yayi wannan abun. Dan da ya jefa ya kashe shi, ya tabbatar da ya kashe shi, da ya zara ba sai ce to wannan ke kika ja mun bala'in farko. Allah fa ina fatan Allah ya wanke mun bala'in farko da wannan alheri na biyu. Ya fara tambaya jama'a to ko yanzu zan samu zauna lafiya cikin ku? Ina fatan fahimta. Din da nace ana kallon ga wanda ya kashe Hamza, to yanzu kuma na kashe Musailamatul Kazzab. Kun mai abu kamar da ka faɗa, ya je yaƙin Yamama, ya je yaƙin Yarmouk, an ce har yaƙin Jisr ya je, yaƙin Abu Ubaidin, yaƙin da aka yi da Rumawa wanda musulmi sun ɗin sha wuya a wannan yaƙin shi ma. Ina fata kun fahimci wani abu. Don haka tun da ya musulunta ko har manzan Allah an shi musuluncinsa, iyaka dai wannan ciwo na manzan Allah ce kawo mai da kansa bai san ganin shi. Ina fatan fahimta. Kuma har ya mutu ba a san shi da wani addini ba sai mene? Sai addinin musulunci. Har ga musulmi suna zuwa suna tambaya yaya kaza ya kaza wajensa, an samu surutu hadisi a wajensa, yana na cikin sabon manzan Allah. Ina fatan fahimta. To wannan kuma wajibi ne a amsa haka, wajibi ne ka amsa haka. Ah to in haka dai ai kaga matsalar za ta zama da yawa. Kai kanka yanzu wani kaga in ga mai kafircin da ya ma baban shi ko gashi, ai ba za a ce ba bai kamata ku shiga musulunci ba. Ina fatan fa da haka jama'a, Wahashi yana kin sabon manzon Allah radiyallahu anhu, duk da ba ma jin daɗin abin da yayi. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Amma hukuncin Allah shine Allah hukunta shi ya sanya a cikin sahabban manzon Allah. Duk abin da ake faɗa na ta'arifin sahabi ya cika. Mallakiyan nabiya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, mene kuma? Mu'minan bihi wa mata alal Islami wa in takhallalat riddatun, ballantana wannan lam tatakhallal fihi ridda. Wannan yaƙin sabon manzon Allah. Ya ku fahimci wani abun ko? To shine yake cewa ai wannan addinin yana nuna cewa hadisin yana cewa lalle ilallan musulunci yana rukuza duk abu kafin shi. Idan ba dan wannan ka'ida ta musulunci ba, ai da ba an shi nawa shi ba kenan. Shine wa annal islam yahdu ma qabla. Kaga duk abin da wannan tsinan nan yake wa yake da suna Netanyahu, billahi da zai musulunta ya ci bulus. Duk abin nan da yake yi malam, yau da zai gane Allah ya iman da ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, zama da gaske yake kuma shikenan. Sai dai kai ka ce ka ji haushi, amma dai ba wajen Allah ya musulunta. Ina fatan fahimta.
So haka lamarin yake, jama'a. Sahabi ya zo, Abdullahi dan Amr, mun karanta da ku a baya, ya zo zai musulunta, an fara an samu shaɗi kaza kaza, sai har zai ba da kai sai ce, "A ya Rasulullah, ni dai ina da sauran bayani." Ce menene? Ce to ai mun laifi kaza, mun yi kaza, mun yaƙe ka a lokaci kaza. Annabi ce, kai baka san musulunci na rusa da abin zo kafin shi ba? Ai musulunci da ya rushe wannan abu, yanzu kai sabo fil kake. Allah ka samu dace. To wannan kuma sai kantar da ku kuna ɗabi'u, musulmi suna da ɗabi'u, wai musamman a ƙauyuka, idan wani ba ma guje ko kirista ya musulunta, sai an ga ce mai tubabbe. Ko kula da wannan matsalar? Wannan tubabban zai ringa jin daɗin wannan maganar? Da kai da shi duk ɗaya ne za a wajen Allah. Sunan ka musulmi, sunan shi musulmi. Yanzu da kai da shi tsere ne, tsere ne. Wanda ya fi wani gudu a wajen Allah shine kawai wanda ya fi kyawun ayyuka, shine wanda ya fi a wajen Allah. Amma da kai da shi duk ɗaya yanzu a wajen Allah. Da haka ku daina ce da su tubabu don su musulunta. Ina fatan fahimci wannan abun. Suna nan sun zama musulmai kawai, shikenan. Ba magana ai wani tubabe ne, ai bai ma da tuba ba. Sai ka ji wani haggo ne ke yaushe ma ka shigo musuluncin. Na taɓa ganin wani malami, Malam Husaini na Libya ɗin nan, suna wani magana, wani kuma ahlus sunna shi ma yana magana akan shi, yana mai gori cewa to shiga shigo sunna, mu shiga gane sunna din ma har da aka ce za ka yi mana raddi akai. Ba ina goyon bayan matsala, amma dai ba a wani gurin yaushe shigo sunna a ciki har da ce yaushe zai raddi ko kuma zai kaza. A me ka faɗa, me gaskiya, me ƙarya a ciki, shi na tantance kawai. Allah ka samu dace. To malam ya ce wa annahu la yahta wal hadaru fil harbi. Hadisin kuma yana nuna ma cewa mutum ya taka tsantsa a wajen yaƙi. Kana yi kana kallon hagu da damanka a wajen yaƙi, ba za ka shiga da kaka kawai shikenan ba. Wa annahu wa Allah ya hataqira almar'a minha ahadan. Sannan kada wani ya rena wani a cikin yaƙi. Kai ga wannan ai ka rena shi, in dai maki ne kawai a maki za ka ɗauke shi. Fa inna Hamzata labudda an yakuna ra'aha wahashiyan. Yace domin a wannan yaƙin ba makawa Hamza ya ga wahashi fi zalika yawmi, a wannan ranar, lakin lam yahtariz min ihtiqara min, sai dai bai ɗauki mataki ba saboda ya ga wannan a bakin komai yake ba, ila an yati min qabla, har ya zo mashi ta inda bai tsammana ba. Ina fata to da haka abubuwa suna faruwa. Wannan dai ku je ku ta surantawa, irin wani abubuwa suna faruwa, abubuwa sai ka rena su, sai a zo a ci duninka kuma ta wannan abin da ka rena. Abubuwa irin suna ta faruwa. Allah ka samu dace. Yanzu kun ga muna takama da yawa ko yan arewa, hudubobi juma'a da ne kwana guda biyu suka wuce, na ta faɗa lallashin mutane zai su katin zaɓe, zai su katin zaɓe. Katin zaɓen nan da ake renawa da kukan da muke, aƙalla yana haifar da wasu saƙonni na fa'ida a ciki. Shine mutum yana yi yana jin tsoron kada a sake zuwa zaɓe ya mene a ƙi zaɓen shi da wannan katin a kade shi. Dole yana taƙaita wasu abubuwa. Sannan idan mutane za su gyara, a ce mutane za su zaɓe tsakaninsu da Allah, ba bisa kuɗi ko ƙabila ko ɓangaranci ba, za a samu gyara a wajen. Amma a yi zaɓe shine a zo zaɓe sai a ɗauki naira dubu dubu ko 2,000 a baku, musamman mata wanda sun fi kowa shan wahalar wannan matsalar. To namijin ya sha wuya ba ƙyale yake tafi Abuja abin shi ƙyale ki ba da 'ya'yan, ko ba ka suke ba mazajen ya je sai ya cin indomi da kwai abin shi, ke kuma kin shi taliya kin yi zaɓe, ko ba haka ba? To wannan yawan damu idan har muke sake yanzu suna cin suna ta shiga, suna ta shiga, suna ta yin katukan zaɓe, suna ta yin katukan zaɓe. Yanzu kuma ce mun yi fushi, ai shi kenan muslim muslim bai mana amfani ba. Mu yi mana amfani, bai mana amfani ba. Yi mana amfani, bai mana amfani ba. Yi mana amfani inda muka nuna kiristocin ƙasar nan matsayinsu a na uku suke, ba a na biyu ba. Kowa ya gani a duniya nan, ko ba haka ba? To wannan kenan. Rashin amfanin kuma shine an yi sake, an ɗauki wasu matsayi masu ƙarfi, kuma suna amfani da matsayin da aka ba su wajen cutar da al'umman musulmi kuma yawwa, da kuma canza yanayin rayuwa gaba ɗaya da policies wanda suka zo ga sunan dai ka rasa ina ina suka dosa aka a rayuwa. Wannan kan ta wannan wajen bai mana amfani ba. Amma shi ma wannan abin nan ke cewa ba fa laifin Tinubu ba ne, ba fa laifin shi ba ne. Ni a wajena ba na nufin Allah ba zai kama shi abu ba ne. Allah sa kuna fahimta wasu da nake, laifin 'yan arewan ne.
Da shugabanninmu da bisa abin da ya kamata ba. Yan san da Tinubu yake ƙwarin takarar nan, a nan mun bar na ce jama'a 'yan arewa shugabanni, ku je ku zauna ku tsara manufofin arewa, ku zauna da mutumin nan a yi rubutu, a kaza, a sa tsari cewa ga kaza za ka yi mana, ga kaza za ka yi mana, muna buƙatar kaza, duk a rubuta, ya ɗauko hannu ya sa a kai kotu ta sa hannu cewa wannan shine yarjeje da muka yi da shi, kaza kaza, muna son minista kaza, mu kalli me zai ci gaba da abin da Buhari bar mu akan shi. Akwai abun da ya ɗauko na ƙarasa mana, kamar fawa ta wannan ta Mambila ɗin nan, kamar wannan titina da ake, kamar works ɗin, sai mu zaɓi wasu mukamai mu ce muna son minista da shafi works, muna son na power, muna son mene kuma, muna son defense, muna son mu lissafa wanda muke so, rubuta hannu gashi a sa hannu akan wannan abun, sannan za mu sa ido a kai. Sannan idan kuma muna son shugaban fati, idan kuma ka ƙi kaza da kaza kaza, to ga alƙawarin da muke da shi da kai. Wallahi sai ya sha jinin cikin shi akan abun nan ɗin. To amma ina gama ɗaura ya ce min wannan ai ra'ayi tunani ne kawai, ba zai yiwu ba. To haka muke fama fa, tunani kawai ba zai yiwu ba, kuma yin zai yiwu, hayin zai yiwu. Yanzu zaɓe sauran shekara 2, me zai hana manyan arewa Najeriya suna ta wani taruka wai kan bandit bandit? Ya kamata su kalli Najeriya ne da faɗin ma'ana, ba da narrow area ba, a ce wani waje kuke kallo kawai. Matsalolin da muke fuskanta, matsalar yanzu wannan da turan Amerika da ake kawowa da na Germany da suwa ne, in aka kawo su aka sauke min su a yankin Sokoto da yankin Katsina, wasu a Kaduna, su a Maiduguri, ya za mu yi da su wayannan mutanen? Yanda ake so arba Najeriya, in arba kenan mu sai a ban mu da kakai, an ban mu da kaska kenan ko? Eh, me yasa ba za a zauna a yi nazari tikin tikin dikin munafukan, duk wanda muka ga munafiki ne a cikin mu a cire shi kawai, a samu masu ikhlasi cikin mu a zauna. Kuma na ce a ringa haɗa da malamai, mutanen kirki masu basira, ba wanda ya tara qualification ba. Don yanzu wani rudani ya zo a malintar Najeriya, shi yasa har ta dokta ɗin ma ana yi dokta, dokta, professor, dokta, professor, sai ka samu gaba ɗaya bai san me yake ba kawai shi ma. Saboda kwali, in dai kwali ne, to ni ma zan, kowa ma zai iya dagewa ma zai samu shi ma, musamman lokacin AI. Ko ba ka, Alhaji Abdullahi? AI ba abin da ta maka yanzu, in thesis ne za ta yi maka tararra, ka dan gyaggyara, ka ce a taimaka kala biyar ma, sai ka zaba ka dan cuccusa ka haɗa kai naka. Ko ba haka ba ne, dokta? Ya kuke da su ne yanzu? Eh, haka ake fama. To yara sai karatu yanzu kuwa? Kun gane AI ɗin nan sharri ce kuwa? Tana cire ilimi da kwalar mutane fa. Mutane ba suna zama bayinta ne ba su sani ba fa. Bayinta kai yanzu kai ka zama, wato ita ke juya ka kenan fa. Don idan ka ce mata rubuta min kaza, nata tsarin ta kawo maka fa, za ka gudana akan nata ne. Yanzu kai ba innovation, ba naka tunanin. Kai kuma an so ne a tarbiyyar ka ka iya naka tunanin. Ina ba ta fahimci wani abu. To kamata a ce mutane mu sai a zauna a samu mutanen kirki da malaman cikin masu nagarta, a zauna a yi designing yadda muke son arewa ta zama. Yanzu muna da kundin tsari da muke so a yi wani abin. Najeriya ta mu ce gaba ɗaya, mu ba masu arba Najeriya ba, kuma don muna tsoron komai ba, saboda mun fahimci akwai alkhairin da muke da shi arewa su ba su da shi a kudu, akwai alkhairin da suke da shi a kudu ba mu da shi da arewa, wanda in an haɗa sai Najeriya ta zama abu mai ƙarfi. To amma dole tun da an amalgamation aka ce ba, kai kaji an ce amalgamation, a haɗawa aka yi ba, ba abu ne da ke guda ɗaya ba. To kaga abin da ya kamata shine a wannan abin. To amma laita shi'iri, wannan duk bayanan da muke, duk sanda ka je ka samu wasu manya ka ce a wannan magana, sai ga sun kosa ka gaba. Su ba ta wannan magana suke ba. Ta yaya za su koma kujerarsu? Ta yaya zai samu kujerar kaza? Ta yaya zai samu influence? Ba 'yan baya yake tunani ba. Ina 'yan baya za su, 'ya'yan jikokin wani addini za su yi? Ba shi ne tunaninsu ba. Wace rayuwa za su yi? Ba shi ne tunaninsa ba. Shi ne ya koma da haka kowane ya kware wajen sataniya zai tara biliyoyin kuɗi, saboda ya ga gwamna wanda ya tara da bai ɗiba da yawa ba ya koma cikin talauci, to shi bari ya wayo ɗiba da yawa. Allah shi kyauta. Nan sai malam ke cewa to a wajen yaƙi ba daidai ba ne kare na abokin adawa.
Ta inda abin da kare nan sai a biyo maka ta nan kuma a ga bayanka. Da haka muna kira wallahi ku je ku yi ƙuri'a, ku karantar da kun je islamiyun ku, ku ga mata su je su yi ƙuri'a, ku yi ta karantar da su cewa wannan zaɓen da suke su ba da a ba su kuɗi su babban kuskure ne fa. Kuma kuskuren ke ciki ko duk wanda kika zaɓa dan ya ba da kuɗin taliya, duk zaluncin da ke za a rubuta zunubi. Ku ji wannan, duk zaluncin da aka yi, zunubin da aka bashi ke shi ma za a baki, kai ma zunubin da aka baka za a baka. Ko kai ne dan bangan siyasa, ko kai ne dan murɗe zaɓe, ka ƙware da murɗe zaɓe, za ka ci ubanka ranar alƙiyama. Wallahi za ka rena kanka ranar alƙiyama. Duk abin za a baka na murɗe zaɓe nawa za a baka? Iyakan an zo rabon mashina a baka guda biyu, in an zo rabon shinkafa a baka buhu ɗaya, in an zo rabon kaza a baka wani abuwan a ci kana ta murna, ha ka cinye. Shi kuma a cikin harka guda ɗaya da rabon mashina da rabon shinkafa ya samu ya kai biliyan kaza, ya ajiye 'ya'yan shi da matan shi. In an zo zunubi kuma a rubuta maka, a rubuta mashi. Dan kana ga cin a awanu, kai ba ma a awanu zalama ba ne, kai mina zalimi ne. Ina fatan fahimta. Ku ga mata wannan abun, ku ce zai su katin zaɓen, su je su daure a wahala ai zaɓen, ai katin zaɓen. Amma in zaɓen ya zo, ku duba idan ku tsaf, ku ga wanne ne yafi ku zama daidai, wanda a tunaninku zai fi zama maslaha, sai ku zaɓe shi ku bar Allah Maɗaukakin sarki. Allah ka sa mu dace. To wannan shine ƙarshen wannan babi kenan ko? To za mu tashi babi daga malam ce babu ma asaban nabiyya sallallahu alaihi wasallama min aljirahi yawma uhudin. Wannan babin zai bayani irin abin da ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min aljirah, na raunuka, yawma uhudin, ranar da aka yaƙin Uhud. Manzon Allah ya samu raunuka daban-daban a wannan yaki din. Kun ga wannan yana cewa manzon Allah mutum ne kenan. Ina fatan fahimta. Wannan magana ita ce gaskiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, yana samun ɗabi'u in ɗabi'u na mutane, amma a wajen kima da daraja a wajen Allah shine ba a samu wani mutum da ya kusa da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Kun fahimci wani abun ko? Duk wanda ka je yana faɗa cewa ba in an ce an manzon Allah mutum yana faɗa, to ba da mu yake faɗa ba, da Allah yake faɗa. Dan ba muka ce annabi mutum, Allah ne ce qul inna ma ana basharun mislukum. Hadisin kuma ce mene? Inna ma ana basharun an saka matan sauna, ina mantuwa mutum ne irin ku, ina mantuwa ka abin nan. Wani ya zo ga manzon Allah yana ta makirkita, ya kasa ya ce kai da Allah saurara malam, kana zaune da gaban wata yar dan wata mata wadda tana cin tsire a garin Makka, mutum ne dan uwanka, amma ka kasa tsayuwa kana ta abin nan, ka har kirkice gaba ɗaya. To in ba ce manzon Allah mutum ba, ni na shan wannan tambaya din, a ina za a je shi? Shi ne ba ka ce Allah ba ne, kana cewa Allah ne ka zama kafiri arne. Kuma ba za ka ce da shi mala'ika ba, don mala'iku ba a ganin su. Ina fata mun fahimci wannan abun. Ba kuma za ka ce da shi aljani ba, Allah kyauta, ko ba zai ka ce da shi dabba ba kuma. To a da za ka aje shi? Dole yana nan a mutum. Kuma dama mutum shine mafi a'alar daraja in baicin Allah Maɗaukakin sarki. Domin malamai a aƙidar musulmi suke idan aka samu mutum nagari mai nagarta suna fin mala'iku daraja kamar annabawan Allah Maɗaukakin sarki. Dole za ka samu manzon Allah yana wani category da ka zashi, ba ka ce shi kuma duk ba ɗayan wa'annan ba ne, sai ka samu mana sunan shi in baka sa a nan ba. Da haka innama annabi manzon Allah mutum ne, da haka yana samun matsaloli da ko yana samun abun da suke sabon mutane. Bukhari ce qala haddathana Ishaq bin Nasr qala haddathana Abdul Razzaq an Ma'mar an Hammam sami'a Abu Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ishtadda ghadabullahi ala qaumin fa'alu bi nabiyyihim yushiru ila rubaiyatihi ishtadda ghadabullahi ala rajulin yaqtuluhu Rasulullahi fi sabilillah. Malik ke cewa ya samu wani hadisi a taƙaice dai daga Abu Huraira, Allah ƙara masa yarda, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ishtadda ghadabullahi ala qaumin, fushin Allah ya tsananta akan waɗansu mutane. Allah na fushi, wannan daga cikin siffofin Allah mene shine fushi, kuma fushin ma ya tsananta kenan, yana sauƙaƙa yana tsananta kenan, ya danganta da irin laifin da aka yi kenan. Wani lokacin fushin ya hau sama, lokacin bai zai hau sama ba, amma fushin Allah sha bamban da irin namu na mutane.
Yawwa, ishtadda ghadabullah, fushin Allah ya tsananta, ala qaumin, ga wasu jama'a, fa'alu bi nabiyihi, waɗanda suka aikata wa annabinsa. Yishuri ila rubaiyati, sai manzon Allah ya ishara zaga haƙarinsa na kusa da fika, wannan kusa wannan sin rubaiya ga shi kanan ko to na kusa da fika din sun an sa an kai mai sara, an kai mai duka har ya bantare. To annabi ya ce wannan duk wanda suka annabi su wannan abun, to fushin Allah tsanta akan su. Sai ya sake cewa ishtadda ghadabullah ala rajulin yaqtuluhu rasulullah, fushin Allah ya tsanta akan duk mutumin da aka ce yau annabin da Allah ya ko shi ne ya kashe shi fi sabilillah, a wajen daga addinin Allah. Ma'ana ya zo yaƙi, ba wai wajen haddi ba ne, a an zo yaƙi ne aka buga annabi kashe ta, wannan mutumi fushin Allah ya tsananta a kansa. Jama'a, kun fahimci wannan abun? Malam mahalisha shine cewa manzon Allah an karya mai haƙori a cikin wajen yaƙi kenan. Malik qala haddathana Makhlad ibn Malik qala haddathana Ibn Sa'id al-Amawi qala haddathana Ibn Jurayj an Amr ibn Dinar an Ikrimata an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala ishtadda ghadabullahi ala man qatalahu an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam fi sabilillah, ishtadda ghadabullahi ala qaumin dammu wajha nabiyillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wannan hadisi daga Ibn Abbas aka samu, shi kuma yake cewa ishtadda ghadabullahi ala man qatalahu rabi sallallahu alaihi wasallam, fushin Allah ya tsanta ga dukkan mutumin da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kashe shi fi sabilillah, wajen daga addinin Allah, a jihadi kenan. Ishtadda ghadabullah ala qawmin damma wajha nabihim a nabi sallallahu alaihi wasallam, fushin Allah tsananta akan dukkan mutane suka zubar da jini a fuskar annabin Allah madaukakin sarki, sallallahu annabin Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan kaga Ibn Abbas ban rafa shi zuwa ga manzon Allah ba, amma already kaga shi roto wancan hadisin, akwai wancan hadisi na Abu Huraira ko Allah samu dace. مالك قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا يعقوب عن أبي حازم أنه سمع سهل بن سعد وهو يسأل عن جرح رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال أما والله إني لأعرف من كان يغسل جرح رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم ومن كان يسكب الماء بما وبما دوي. قال كانت فاطمة عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم تغسله وعلي يسكب الماء بالمحجن بمجن، فلما رأت فاطمة أن الماء لا يزيد الدم إلا كثرة أخذت قطعة من حصير فأحرقتها وألصقتها فاستمسك الدم وكسرت رباعيته يومئذ وجرح وجهه وكسرت البيضة على رأسه. Wannan hadisi an samu shi daga Sahal ibn Sa'ad cewa Abi Hazim ne ke cewa ya ji Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi yus'al, ana tambayarsa, an jurhi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, game da raunukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai sa yake cewa amma wallahi, na rantse da Allah, inni la'arif man kana yaghsilu jurha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na san wanda ya kasance yana wanke raunin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa man kana yaskubul ma'a, da wanda ke zuba ruwa da mai wankewa din, wa bima duwiya, kuma na san da wanne magani aka yi mai maganin wannan rauni din. An fahimta, shine addawa'u ko fi'ilin dawa'u kenan, dawaye da wi duwaye kenan. Sai ce kala ce kanat Fatimatu alaiha salam, Nana Fatima Allah kara mata yadda ta kasance bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tagsiluhu, tana wanke wannan rauni da aka fuskar manzon Allah din, wa Ali yaskubul ma'a bil mijanni, manzon Allah sani Ali kuma yana zuba ruwa da wato abin nan, abin kare yaƙi ɗin nan, garkosa a cikin yake ɗebo ruwa yana kwararawa, ita kuma na faɗi tana wanke fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan bai faci karo da karatun da makaranta ba cewa mahaifin Abu Sa'id al-Khudri yana bi yana lashe wannan jini na manzon Allah, saboda ai kaga a yaƙin farko na Fatima ba ta ga cikin wanda suka fita yaƙin Uhud din. Mun kanta a baki na Aisha da wace mata ce kuwa? Ummu Sulaim ko? Yawwa, sun kasance suna cikin wanda suke ɗebo ruwa suna ba sojoji da aka rauni, suna taimaka sahabbai. Hakan nan Ummu Sulaim ita ma tana ga cikin mahaifiyar Abu Sa'id al-Khudri kenan, tana ga ciki. Duk da shi Abu Sa'id al-Khudri baban shi ma ya rasa ƙarshe a wannan ƙarshen yaƙi din. To.
To amma da kafirai, bayan an gama yaƙi ɗin, kafirai suka kama hanya suka tafi, sun fara tafiya, sai mata daga garin Madina suka taho suka zo su ba da nasu gudunmawa din. Daga cikin su ne har akwai suna na Fatima, Allah ƙara mata yadda. Tana zuwa ta gaba yafinta, ta rungume shi a lokacin gajin shi ne, tana share mashi, tana wanke masa din. Jawa kun mu ci abun ko Allah samu dace. To shine sai ke cewa a kanat Fatimatu alaiha salam, Nana Fatima Allah ƙara ta kasance bintu Rasulullah, ɗan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tagsilu, tana wanke wannan jini, wa Ali yaskubul ma'a bil mijanni, Ali na zama mata ruwa da wannan garkwarsa. Falamma ra'at Fatimatu, da Nana Fatima ta ga annal ma'a la yazidu dama illa kasara, ruwa da ake sawa ana wanke raunin bai ƙara wa raunin komai ba sai yawan fitar jini din. Kuma ana wankewa sai ruwan na abin nan. Akwai raunin da in ana sa ruwa sai aka wanke sai ya tafi, sai ya bushe, amma wani zaga ruwan kamar ƙara mai yake kenan. Sai aka ce to aka zat qit'atan min hasirin, nan ta sai ta ɗauki wani yanki na hasir, tabarma, tabarma irin ta kaba ɗin nan, ba wannan ta leda da muke hawa kai ba. An san tabarma kaba? Karauni ba? Yawwa. To sai ta ɗauki yanki na tabarma karauni kenan, fa aharaqata, sai ta je ta ƙona wannan tabarma har ta zama toka. Wa alsaqatha, sai su ta manna a inda raunin yake a fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fastamsaka damu, sai jinin sai ya kame dinin zuba. Ina fata. To yanzu wannan kaga wani karatu ne su dokta zai sai mana bincike, yaya aka ta busasshe tabarma ta zama mene iodine kenan na wannan zamanin, ko iodine ba shine ke tsaye da jini ba? Na ga an yi rauni iodine ake sawa sai a tsaye da jini, ko ba haka ba? To kaga tabarma ta zama iodine ƙonanna. To yanzu kaga irin wannan ko kamata sai a ce to shikenan, tunda wani ya zama ɗibbin nabawi kenan, an yi manzon Allah, annabi ya tabbata, za mu ga ci ɗibbin nabawi kenan. To sai mu je mu ga yaya, sai a ta bincike akan wannan, sai ga an Kano ta ka'ida, an samu ta fa'ida mai yawa a cikin wannan karatu din. Ta amma unfortunately da wahala ka samu wani musulmi bare mai da hankali akan wannan abubuwa din, musamman mu da na ƙasashen mu. Da irin wani abu sai wanda abin da aka shiga ɗibbin nabawi ne, annabi ya yarda da shi, an tabbatar da shi a lokacin sa. To sai a ga to suwa za su ga mana bincike. Kun ga lalura mu samar da laboratory namu kenan, masu kuɗin mu su sa kuɗi na tsiya, wani ya kawo naira miliyan 5,000 ko miliyan 10,000 ya ce yana so a yi research center ne kawai, a yan musulmi su ta bincike. Haka ne ko ba haka ba? Kai kake yin miliyan 10,000 na abu, usas za kana dariya. Yanzu sun daina maganar biliyan, ana maganar trillion ne yanzu. In ka ji ana maganar biliyan to sai ta dala ce, ba ta naira ba. Sun wuce wannan abin yanzu. To biliyan 10 nawa take a zuwa? To a zo a ce an yi research center, sai a ce to ga ta nan, bincike kan tattali, bincike kan siyasa, bincike kan ilimin kimiyya, ƙwayoyin cututtuka, magance ƙwayoyin cututtuka, kaza da kaza. Sauro na mun lura malaria tana cutar da mutanenmu, ya za a canza halittar tsuntsu wa'annan sauran da suke cutar da mutane yanzu? Tun da ƙasashen duniya ba babu sauro ba ne, amma za ka samu sauran an ji an canza mai halitta. Dokta, na yi kuskure kan tanar da ni, ina fatan fahimta. Yawwa, haka ne ko? An canza mai halitta ne, ko ya ci zuwan aikin ba zai sa cuta ba. Mu sa ba za a ƙasar mu ba. Kai, Allah kyauta malam. Mura mutane marasa zuciya ne. Me zai hana yanzu ba za a kashe kuɗi a yi wannan abun ba? Mutane zauna, to maganin chloroquine na dala biliyan ake sayar da shekara, anti-malaria, mutum nawa ke mutuwa da ita tsakanin yara da mata da masu ciki? Abun da kenan. So irin wannan kamata a ce an haifar, an samar da wani kuɗi, an samar da wata center wadda ta wani abun. To wanda ya ce zai, Allah in shi mana, shine Malam Albani. Yana ga cin ambition din shine ya samar da research center, kuma diya mention wani abubuwan za a ringa bincike na ilimin hadisi, a je a gano mana matsalar hadisi kaza, an shekara ta fi 100 ana rikici akan hadisi kaza, ya inganta bai inganta ba. Ɗalibai ga kuɗi na abinci da motocin hawa da kaza da kaza, ga kuɗin kashewa, ga kuma kayan karatu. A je a bincika, a zo a zauna a tattake fili, a samo musulmi matsala akan ta. Matsala yanzu ana fama da matsala ta cryptocurrency, kuɗi ne ko ba kuɗi ba, ya halatta ko bai halatta ba, Bitcoin kuɗi ne ko ba kuɗi ba, ya to yanzu har yanzu ba wanda ya zauna keke da keke bincike. Sai a ce to yanzu a je a bincike akan matsalar. Ko da ke na fajin da an cewa ba mai shi, ni dama na faɗa wa wasu jami'ai ce ƙarya ne, akwai mai shi.
Wallahi akwai. To sun ce Jeffrey Epstein shike da shi kikiro da an ce wane ne? Na suna wanda aka ce ma da shi ne? Ah, Bitcoin fund aka ce shi kikiro. Ko wani Satoshi ne? Yau Satoshi. Wai Satoshi. Ba ka fahimta. To shi ne aka ce wai ana abin nan, ko ba haka ba? To yanzu sun fito sun ce a wannan mutumin, wannan bature mai cin naman mutane ɗin nan, an ce shi ne zai ƙirƙiro wannan Bitcoin ɗin. Wani bature na gana wannan bayani ɗin, shi ke da mallaka wannan abin. Kuma yana ganin abin zai iya collapsing ko zai iya kaza da kaza. To kaga tun farko irin wani abin da a bar musulmi cikin matsala, kamata sai a zo a ce to yanzu muna da sassanta matasan malamai da matasan 'yan boko da masana kwamfuta da masana kaza, a haɗu a je a binciko, kowa ya kawo na result ɗin, malamai za su kalli abin ɗaya bayan ɗaya, sai to ya halasta ko bai halasta ba, ko ga inda ya halasta, ga inda bai halasta ba, ga kaza, ga kaza, ga kaza. To duk malam Albaniya da wannan aniyar na Islamic Research Center na bincike ne na kaza, kuma kun zauna abu ko mugun kuɗi za a samu da haka ɗin, kuɗin tsiya za a samu. Yanzu ko makarantar ku da a ce lakcarorin ku za su yarda da wani abu, ko da ke sun ce ni ba ina sa baki abin da ba, amma sai mun faɗa, shawara ce, ina fatan fahimta. Lokacin za su yajin aiki lokacin Buhari nan, muka aka ce muna ba shawara kasu ji yajin aikin nan. Suka ce mun sa baki akan abin da ba ruwanmu, sai gashi suna sai da motocinsu har da talabijin akwai wanda ya siyar. Ko abin da muka hage musu kenan, muka ce abin zai faru kenan. Yanzu ko an ce a yajin aiki wani wallahi ba zai ce ba. Ina ba dan banci abin nan. To amma idan makarantun sun tsaya da kansu, jama'a sun je sun zauna sun wannan research din, sun siyar wa duniya research, akwai abubuwa da za su zo su siyar, akwai abin da za su yi da kansu, sun ga samun kuɗaɗe akan abin nan. Tun da ake research kuɗi ake samu da shi. A wani a Najeriya komai shikenan mu zama mu kallida, komai ta kalidanci ake shikenan, ba innovation. Allah kyauta. To kun ga sai malam ke cewa sai ta ce to sai fastam saka damu, sai jinin ya dakata. Kai malam Jibro, wa kusira rubaiyatuhu, aka karya manzon Allah haƙorinsa na gaba kenan yau mai zan a wannan rana din. Wa juriha wajhuhu, kuma aka ma fuskar sarauni. Wa kusir baidatun ala ra'asi, kwalkwali da yake sarrafa kansa aka karya kwalkwalin har ya makale akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duk raunuka ne da aka samu manzon Allah ya samu sakamakon wannan yaƙi din. Kaga shugaba na gari kenan malam, da shi ake ba ku je ba, mu muna nan muna tsarawa. Malaci qala haddathana Amr bin Ali qala haddathana Abu Asim qala haddathana Ibn Jurayj an Amr bin Dinar an Ikrimata an bin Abbas qala اشتد غضب الله على من قتله نبي واشتد غضب الله على من دم وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisin Ibn Abbas dai in wancan da ya gabata ne tun farko, cewa fushin Allah ya tabbata gaban da kashe annabin Allah, wanda annabi ya kashe shi kai ko man qatalahu nabi, wanda annabi ya kashe shi. A cikin al'umma an ce Ubay bin Khalaf ne kawai manzon Allah ya kashe. Kun fahimta ko? Shi ma shi ya alƙawarin sai ya kashe manzon Allah ne. Annabi ya ce to bismillah, Ubay bin Khalaf. Annabi ya ce zo, da ya zo annabi mai makami guda ɗaya sai ya gudu. To wannan makamin da ya ji mai, annabi ya ji mai rauni, bai ma kai garin Maka ba, ya mutu a hanya. Allah shi kyauta. To shabba ghadabullah alaman damma wajen rasulullah, kuma fushin Allah ya tabbata ya tsananta akan duk mutumin da ya zubar da jinin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan dai su ne aka rawaito a yaƙin Uhud in raunuka da manzon Allah ya samu. Na farko ya same ne ɓantarewar haƙori, an fahimta ko? Sannan ya samu rauni na sara ko suka a ina? A kansa. Sannan an fasa kwalkwalinsa ya shiga masa kai, na uku kenan. Sannan kuma mene? A eh ban ji ba. An ji mai rauni a fuska, sannan a leɓansa nan wajen ta ciki an ji mai rauni a wajen, a nan kafa shi kuma an karce shi a kafa shi ma, duk da wannan bai kawo ba. Kai akwai cikin magawanan da suke ce a ranar nan an kawo manzan Allah sa suka ya kai guda 70 a raunukan da aka manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai wa'annan su ne ga sanan zahiri da hadisi ya zo da su wanda aka manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan yana nuna mana kuma koyi ga duk abin da kake, to ka zama kai ne na farko farko da wannan gaskiya aka abin, sai Allah ya ƙarfafa mabiya su ma zama tare da kai. Allah samu dace. Naktafi bi hadha insha Allah, sai sati na gaba kenan ko?
Na'am, insha Allah ba sati ɗaya. To bismillah. Eh, kwalkwali, eh, shi da rumfa ce ta hula ce ta kwano.
Malam, tun da ka taɓo maganar shugabanni.
Na'am.
Malam, yau an fitar da wata makala ko jiya wanda First Lady ta yi magana kan cewa mu mutanen Najeriya ba ma girmama shugabanni.
Na'am. Na'am.
Ba ma kimanta su, ba ma daraja su.
Na'am.
Ka yi magana kwatankwacin irin wannan. Ni tambaya ta nan shi ne, mu dai Musulunci ya ba mu dama mu girmama shugabannin da na Islam.
Na Eh.
Amma me za ka ce dangane da shugabannin demokradiyya na
Su hatta shugaban demokradiyya, malam yana cewa daga cikin kukan da matar shugaban kasa ta shine mutanen Najeriya ba sa girmama shugabanni. To ba zai a ce wannan magana mutlaka haka take ba. Inda ta je tana kukan, turan ta kai wannan kukan, su suka haifar da shugabannin wannan matsalar, su suka koya masa sata, suka koya masa rashin adalci, suka koya masa san kansu. Ina fatan fahimta. Duk wani abin da kake kallo, wa'annan turan suka koyar da wannan abin. Su suka koya 'yan Najeriya juyin mulki. Yaƙin Biyafara, juyin mulki da aka yi farko, suwa suka shirya shi? Ba fa Najeriya aka shirya shi ba. A cikin yaƙin, kun ga kanta tarihi mana, a cikin yaƙin an samu turan Amerika, an samu turan Faransa a wannan yaƙi din, duk da hannunsu a cikin wannan lamari din. To za ka kai mashi abin nan. Sannan wannan shugaba an je an corrupting ɗin shi, su za su je su bai abin nan su kaza kaza. So gaske magana, ni ba na gan cewa ba a girma shugabanni gaba ɗaya, amma ana sa wa mutuncin shugabannin ne ya zube. Kamar yadda 'yan siyasa suka sha alwashin sai sun zubar da mutuncin malamai, suna da wannan alwashin a gabansu ta yadda malamai za su ba su da uffan da za su iya cewa a harkar siyasa. To idan malaman su ba su faɗaka ba, za su biye masu, sai malamai zo su yi magana, mutane su tashi su ba su waje. To haka aka bi. Kuma har yau idan aka samu shugaba wanda yake a demokaradiyya ɗin, wanda yana kamanta adalci, wala mutane za su bi shi. Ina tabbatar maka, kaga Janar Buhari, in ban da matsala ma'aikata da ya rasa, to mutane suna da biyayya akan abin da ya faɗa. To amma matsalar bai samu za su tashi aiki ba. Dukkan wanda ke koyo da shi kusan ɗan har ɗaya ne, masu taɗiye shi ne, kamar an shirya su ne ajiye mai kusa da su saboda wanda zai abin nan ɗin. Saboda haka ba wani abu ne ke haifar da rashin biyayya ba, shine rashin adalci, rashin daidaito. Ina fatan fahimta, rashin sadaukarwa. Yanzu barin ga yanzu, tsakanin da Allah, yau sai aka ce Bola Tinubu sai ce duk wata private school ya kashe ta, gwamnati za ta biya mai private school ɗin, za a koma makarantar gwamnati, shi ma yin sun koma makarantar gwamnati, su ma za su ringa yi. Talaka zai ji haushin wannan magana? Zai ji haushi? A to zai murna ko ba zai murna ba? To amma sai zama ya ce ka shi Najeriya ma ta bai kaɗan, yan shi ba su karatu a Najeriya ba, Ingila su tafi. Talaka zai ji daɗin wannan abu? Saboda shi ma hukaci sai tafi, eh, shugaban ƙasa ya tafi, yayin sun tafi Ingila. Kullum magana su ke haifar da matsalar kansu. Ana fama da yunwa da matsalar arziki, noma ta lalace, babu kaza, babu kaza. Shugaban ƙasa ce a sai mai jirgi na biliyan 6, jirgin ruwa da ya shiga yawo, yana cikin teku yana yawo yana shaƙatawa. Tsakanin da Allah sai mutane Najeriya su tafi ce yawwa, shugaban mai hawa motar jirgin ƙasa, a lokacin da titin da zaka je daga nan zuwa Abuja sai ka ga mutane a maka addu'a, kana tafi kana salati. Kun ga abin da ke jawo matsala kenan. Amma a ce yanzu ka je ka so shugaban ƙasar Burkina Faso, Burkina Faso ne ko ka je yanzu, mutane fa ke su ke sadaukar da kansu fa a fito ana aiki fa. Idan aka ce za a yi titi kilomita 1000, to mutane wanda bai da ranar weekend za ga matasa da mata an zo da su, ake miƙa bulo da su, ake miƙa kaza, ana aiki. Ya aka shi samu wannan biyayya gare su? Suna da trust akan cewa su yakewa. To kaji abin da ke faruwa kenan.
To wannan aminci ne mutane ba su akan shugabanni, shi zaka suke ake samun tawaye akai. Ko shugaba ne zai sai girba maka ƙarya, ka san abu ne, shi ya san ƙarya yake yi, ina fatan fahimta, kai ma ka san ƙarya yake, kuma sai kai mai tafi ka bi shi. Ai mutane suke jawo wannan lamari din. Idan har suna so a yi masu biyayya, mutane na ba su wannan ashuwar din su gyara abin da ake harkar shugabanci, su ga mutane ba su yi masu biyayya din ba. Yanzu Traore ko ina shiga yake, ya fara ya gyara harkar noma, ya gyara titina. Ka je ga titi yanzu, gwamnati ke titin da ba wani dan kwangilan Chinese da yake yi, su ne dai mutanen ke wannan abin da kansu, su ke kaza, su ke kaza. Allah dai ka samu dace. Kafin ta malam na baka amsa, ta Allah samu dace. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم.